Wanda in shi'an nan kowa ya san aƙidunsu. In ka karanta littafin Kulaini, suna ganin Ƙur'anin su ya kai aya wajen 17,000, sannan ba wata jumla guda ɗaya da ta daidai da Ƙur'anin da ke hannunmu. Wannan duk mai wannan aƙidar musulmi ne ko arne? A Shi'a akwai masu aƙidar ba da. Aƙidar ba da, yanzu kaga ai zan iya karatun nan, in na je na saurara sai in ga na yi kuskure, sati mai zuwa sai na gyara. Zan iya ɗaukan wani mataki yau, gobe sai na gano kuskure ne sai na gyara. To can a bakin sai suka ce Allah ma yana haka.
Kafin in fara cewa komai game da waɗannan maganganu da wannan bawan Allah ya faɗa, zan so in fara da jefa masa wani ƙalubale ko kuma kule game da wannan maganganu da ya faɗa, cewa in dai ya tabbatar da waɗannan abubuwa da ya faɗa, to a shirye nake in koma aƙidar da yake. A shirye nake kamar yadda na yi wannan bidiyo, wallahi zan fito in yi bidiyo in koma in ce na koma aƙidar da yake. Abubuwan da zai tabbatar min su ne ya tabbatar min cewa lallai lallai a cikin littafin Alkafi, musamman a cikin Usulul Kafi, wannan magana da ya faɗa cewa a Shekul Kulaini ya tabbatar da cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani na daban ko abin da ya kama da haka kamar yadda ya faɗa. Inda ya tabbatar min da wannan magana a cikin littafin Usulul Kafi ko Alkafi tun daga farkonsa har ƙarshensa, zan fito in yi ilani in shelanta cewa na koma aƙidar da yake. Haka nan in dai ya fito ya tabbatar min, ya kawo min inda Alƙur'anin 'yan Shi'a yake, cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani na daban banda wannan Alƙur'anin da yake hannun musulmi, ya fito da wannan Alƙur'ani ya kawo shi, to a shirye nake zan fito in shelanta cewa wallahi na koma aƙidar da yake kai. Kuma in dai ya fito ya tabbatar da wannan magana da ya faɗa ya jingina wa Shi'a, wanda magana ce ta ƙarya da ƙage da sharri akan mas'ala albada, in dai ya tabbatar da wannan ma'ana da wannan tafsiri na ƙage da ya jingina wa Shi'a, ya fito ya tabbatar da shi a cikin littattafan Shi'a, wallahi tallahi zan fito in shelanta na koma aƙidar da yake, kowace iri aƙida yake, kuma zan daina shi'anci in dai tabbatar da waɗannan abubuwan da ya faɗa. Wannan shine kule ɗin da zan fara jefawa a matakin farko. Amma dangane da maganganun da ya faɗa akan Alƙur'ani da kuma wannan matsala ta ba da, insha Allah za mu ba shi amsa a bidiyon da zai biyo bayan wannan ko bidiyoyin da za su biyo bayan wannan bidiyo. Amma yanzu zan ba shi amsa ne a dunkule kan waɗannan maganganu da ya faɗa kuma ya jingina wa Shi'a da Shi'anci. Dangane da matsalar da yake cewa wai a cikin littafin Alkafi na Sheikh Alkulaini rahmatullahi ta'ala alaihi, wai ya kawo maganan wato ainihin 'yan Shi'a suna da wani Ƙur'ani ko ba su yarda da wannan Alƙur'anin da yake hannun musulmi ba, wanda na jefa masa kule a kai. Magana gaskiya, wannan magana da ya faɗa wallahi ƙarya ne, wallahi ƙage ne. Babu daga bangon Alkafi na farko zuwa bangon ƙarshe babu inda a Shehul Kulaini ya faɗi wannan magana. Babu wannan magana ta cewa wai Ƙur'ani 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani. Hatta wannan ruwayar da ya kawo ba haka abin yake ba, samsam babu. Hatta wata watan 'yan maganar da ya yi ƙoƙarin kawo na cewa wai babu wani Alƙur'ani a Alƙur'anin 'yan Shi'a, babu wani harafi da yake cikin Alƙur'anin da yake hannun mutane. Wani hadisi ne da al-Imam Ja'far Sadiq yake magana akan Mushafu Fadima, littafin da Sayyida Fadima salamullahi alaiha take da shi, wanda bai da alaka da Alƙur'ani, wanda Imam yake tabbatar da cewa wannan Mushafu Fadima din babu wani abu na Alƙur'ani a cikinsa, balle ma wani ya tunanin Alƙur'ani ne, wanda wannan ruwayar raddi ma take yi wa masu ƙoƙarin nasabta shi a suna da Alƙur'ani. Imam cewa yi ma fihi min qur'anikum hadha harfun wahid, ma'ana wannan littafin da Sayyida Fadima take da shi ba wani harafi guda ɗaya na Alƙur'anin da yake hannun mutane. Da haka ba Alƙur'ani ba ne abin da yake nufi kenan. Da haka a cikin Usulul Kafi ko Alkafi gaba ɗaya babu wannan. Me yasa muka faɗa haka? Saboda a Sheikhul Kulaini muhaddisi ne, kuma ya rubuta wannan littafi ala tariqatil muhaddisin, yadda malaman hadisi suke rubuta littafi shine zai bayyana ra'ayinsa a unwanin da kowane babi. Kowane babi zai ce babu kaza, babu anna kaza, babu kaza, babu kaza. To ga baki ɗaya Alkafi ba inda ya kawo cewa babu tahrifil Qur'an ko babun wannan Qur'anin da yake hannun mutane ba Alƙur'anin 'yan Shi'a ba ne. Wanda wannan wani sirri ne na wanda yake karanta Usulul Kafi ko Alkafi, cewa Alkulaini rahmatullahi alaihi ko ma almuhaddithun suna ambatar ra'ayinsu ne tun a unwanin babi za su kawo ra'ayinsu, wanda a Sheikhul Kulaini bai kawo wannan magana ba, wanda yake tabbatar da ƙarya kai masa, ƙage kai masa. Hatta ruwayoyin da kuke tawahumi da ya kawo a babin cewa wani babi ne guda ɗaya ko guda biyu da kuke ƙoƙarin ku nuna cewa ai a ciki ya kawo ruwayoyin tahriful Qur'an.
Sam sam wannan ruwayoyin ba suna magana ba ne akan cewa Qur'ani bai cika ba ko abin da ya kama da haka. A'a, suna magana ne akan cewa babu wanda ya kewaye da sanin Alqur'ani, babu wanda ya tattara sanin Alqur'ani zahiruhu wa batinuhu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zababbu daga ahlul baita, a'immatu ahlul baita al-awsiya. Shine unwani babi guda ɗaya da ya cewa babun annahu lam yajma'il qur'an kullahu zahirahu wa batinahu illa an-nabi wal awsiya, illa al-awsiya alaihim salam. Cewa babu wanda ya kewaye da riska haƙiƙanin ma'anonin Alƙur'ani sai manzan Allah da kuma wasiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma in babu wannan, babu wannan shine kuke ɗaukowa ku ce ai ya ce Qur'ani bai cika ba, wai babu wanda ya tattara Alƙur'ani. Ba tattara Alƙur'ani ake magana ba, ana magana jam'i wa ana kewayewa da sanin Alƙur'ani. Da haka a cikin Usul Kafi babu ruwayoyin tahrifin Qur'ani, kuma idan ka kawo a shirye muke mu fito mu ce mun koma aqidar da kake. Babu wannan sam sam sam, babu wannan magana. A Sheikhul Kulaini bai faɗa ka ba in Shi'a suna da wani Alƙur'ani nasu. Sannan kuma inda irin haka ake yin hukunci a hukunta mazhaba, kawai mutum ya zo ce ai aje a duba littafin kaza. A cikin littattafan ku da Ahlus Sunna wal Jama'a akwai ruwayoyi da yawa da za a iya muku ilzami da su cewa kuma ba ku yadda da Alƙur'ani ba, ko ku ce Alƙur'ani akwai tahrifi fi Alƙur'ani bai cika ba. Shin a cikin littattafan ku ba akwai ruwaya Aisha ba? Ba akwai ruwaya Aisha bintu Abi Bakar da take cewa lokacin da manzo Allah ya wafati akuya ta shigo ɗakinta ta cinye wani yanki na Alƙur'ani? Shin babu wannan? Babu wannan ruwaya? Shin a cikin littattafanku babu ra'ayin cewa ruwaya a Abdullah ibn Mas'ud cewa wato al-mu'awwadhatayn, wato Falaki da Nasi, ba sa cikin alba yanki ba ne na Alƙur'ani? Shin a cikin littattafanku babu ruwayan nan ta Huzaifa daga Umar dan Khattab cewa Suratul Ahzab zamanin da daidai take da Suratul Baqara? Shin babu wannan ruwayoyin? Akwai irin waɗannan ruwayoyin da yawa a cikin littattafanku. Za mu iya kawowa mu ce muku kuma kenan ba ku yadda da Alƙur'ani ba. Amma mu ba haka muke ba, saboda ra'ayin mazhaba ko ra'ayin matafiyan mutane ne ana ɗaukar ta daga littattafan aƙida da littattafan fiqh da kalmomin malaman fuqaha'u na wannan tafiya. Haka ake yi, amma ba zuwa ake ɗauko littafin hadisi a ce ai ga wata ruwaya ma a cikin wani littafi na wani malamin hadisi, kenan shine ra'ayin shi a gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, wannan ya saba wa manhajin ilmi, ya saba wa manhajin daidai da yadda ake auna abubuwa. Sannan ko da a ce ya tabbata a Sheikhul Kulaini rahmatullahi ta'ala alaihi thiqatul Islam cewa ya faɗa kamar yadda kai ƙoƙarin ka danganta masa bayan bai faɗa ba, a ɗauka ma ya faɗa cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani, ballantana ma bai faɗa ba. To ko da ya faɗa shikenan sai ka hukunta 'yan Shi'a da wannan magana? Sai ka kawo ragowar maganganun fuqaha'u na Shi'a, malaman Shi'a me suka ce game da magana in ta tabbata ya faɗa, menene a littattafan aƙida na Shi'a game da wannan matsala? Haka ake yi, haka ake kawo maganganu, ba haka kurin ka dasabtawa wato mazhaba guda ko kuma wata al'umma ko wata firƙa ga baki ɗayanta ka nasabta mata wani ra'ayi ka ce ga abin da suka faɗa. Yanzu ni bari in ba da ɗan ƙaramin misali daga wani malami guda ɗaya rak daga cikin jigajigan malaman Shi'a karab da masana na malaman Shi'a wanda har yau ba a yi su ba, wato shine a Sheikhu Saduq, wanda a cikin wannan littafi nashi Kitabul I'tiqadat, sanannen littafi ne na sanin aqidu na Shi'a, Kitabul I'tiqadat, wanda wato a Sheikhu Saduq rahmatullahi ala ta'ala alai, wato Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Babawayh al-Qumi, wanda ya rasu a karni na huɗu, wato ya rayu tsakanin karni na uku da na huɗu, a shekara ta 381 ya rasu. Me yake faɗa a cikin wannan littafi na wato al-i'tiqadat game da aqidar Shi'a game da Alqur'ani? A babi na 33 a cikin wannan littafi na i'tiqadat me yake cewa? Cewa yake babul i'tiqadi fi mablaghil Qur'an, yake cewa babin aqidan mu, wannan shine babin aqidar Shi'a game da wato Alqur'ani mai girma, wato gwargwadon Alqur'ani, ya Alqur'ani yake. Shin yan Shi'a ba su yarda da Alqur'ani ba? Ga ɗaya daga cikin jigajigan malaman Shi'a wanda ake dogara da su me zai faɗa? Wannan littafin sama da shekara 1000 yake. Yake cewa i'tiqaduna anna alqur'ana alladhi anzalahu Allah ta'ala ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa ma bayna ad-daffatayn. Yake cewa aqidan mu shi abin da muke kudircewa cewa alqur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa da manzansa Muhammadu, tsira da amincin Allah su dawama a gare shi da iyalansa, huwa ma bayna ad-daffatayn, shine wanda yake tsakanin wato waɗannan bangwaye guda biyu da yake hannun musulmi. Wa huwa ma fi aidin nas, shine wanda yake hannun sauran mutane, sauran musulmi. Laysa bi akthar min zalika, kuma ba fiye da haka ba, ba fiye da haka ba.
Kamar yadda kai ka zo kana faɗa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba. Yake cewa mablaghu suwarihi inda nasi, yake cewa adadin surorin Alƙur'anin kuma da yake hannun musulmin da muka ce shine muka yarda da shi, yake cewa 114 sura, shine sura 114. Shin ba Alƙur'anin da yake hannun musulmi yanzu ba sura 114 ba ne daga Bakara hannasi? Shine Alƙur'anin da 'yan Shi'a suka yarda da shi. Ya ci gaba da cewa wa man nasaba ilaina anna naqulu innahu aktharu min dhalika fa huwa kadhib. Yake cewa duk wanda ya jingina mana mu Shi'a, in ji Sheikh Saduq, duk wanda ya jingina mana mu Shi'a cewa Alƙur'anin da yake da muka yi itikadi muka ƙudirce cewa ya fi haka ba sura 114 ba ne, ba shi ba ne wanda yake hannun musulmi tsakanin bangwaye biyu. Sheikh Saduq ya ce duk wanda ya jingina mana magana irin wannan, yake cewa fa huwa kadhib, yake cewa shi maƙaryaci ne, ma'ana kai maƙaryaci ne, in ji wannan babban bijimin malamin Shi'a a cikin Kitabul Itiqadat. In baka san waye Sheikh Saduq ba, ka je ka bincika waye Sheikh Saduq a wajen malaman Shi'a. Yana cikin jigajigan manyan malaman Shi'a wanda da addu'a Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif aka haifi wannan malami, wanda yana daga cikin malaman da ba a yi kamar sa a Shi'a ba kuma ake ji da su har yau har tashin alkiyama. Da haka wannan magana ce ta ƙarya ka ce wai 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba ko suna da wani Alƙur'ani daban.